Ƙaiƙayin ido bayan da yake riƙe.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya na gode ma Allah kan nasarar da na yi, kuma na gode ma masoya ƙwarai ƙwarai. Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri.
Amma ni nace
Masa na Awilu ina tare da shi, ya riga ya gaya min, ya ce min banda magana dare ni za a yi da gaske.
nace ko ciwon
Na ce masa Allah zai ba da sa'a in Allah ya sa da da hankalinka yadda Allah yaro nan zan kawo shi. Ai na san yaro yaro ne sama sama magana, sai dai yanayin dambe, ko ba gaskiya ba. Sannan ko kuma hagu ce, ko ba gaskiya Allah ba, hagu ce. Ai ma na dan raga mai ne ma, in ban na raga mai tun turmi da na ba da shi, amma sai na dan raga, na ce bari in lallaba saboda yan kallo su dan samu abin da sun kalle suna kallo.
Kana nufin da ka buge shi ma tun kafin a turmi da ɗaya?
Sanyin kashin da ciwon
Allah na duba ba wale bai mun ga irin wannan dambe kan ni gani shi na yi kuma wai da yake hagu. Allah na duba ha ba ai ko Allah ba kai. Gaskiya na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Wai shin kana ganin Arewata fa za su shirya ba, baka ganin abun tsoro ne a gare ka?
Kace eczema, nace Ka sani na mai ilimi rashin kula da lafiya.
To, dan baka Allah na duba samun sa'a ne, an ce ko shigo hagi ya shirya.
Tana makalewa ta nema
Kuma shigo hagi ya shirya, ko ba gaskiya ba. Dan mu samun nasara, ai ni ma ana buge ni, ba wai ba buge ni ba, ana buge ni sosai, ni ma ina bugewa sosai, ko ba gaskiya ba. Ba wai ban haɗuwa ba, ana buge ni sosai, ina bugewa ni ma sosai.
Labari kwara ka
Ka ga
Kwanaki a Kudawa ka buge Rabe, yadda abin ya ba wa kowa mamaki. Wai shin kana da wani shiri na musamman ne ko wani dabara ce ta musamman?
A sa'a dai ne kawai, sa'a ne na Ubangiji, Allah na ya ba da sa'a.
To yanzu Bahagon Autan Mamman ya ce ya shirya, za ku sake haɗuwa, zai ɗauki fansa, baka jin tsoro?
Tsoro kuma kan ba shi Allah, ai hanyar da na saba bi ai ba ta bacewa, hanyar da duk na saba bi to ba ta bace mi ai, ko ba gaskiya Allah ba. Allah zai ba da sa'a.
To wani sako kake da shi wa Kudawa da Arewatawa, ganin kana ka kai ma yanzu tauraron kai na haska, kuma kana ɗaya daga cikin zaratan 'yan dambe da ake takama da shi a Afirka?
Ni babu wani saƙon da nake da shi banda kowa tsaya ko kama dambe shi tsaya bakin rai, ko kama dambe to shi tsaya, in dai kace kana ima mutum to Allah ni kuma abin da nake so ka aje kawa ayi dambe, ko ba gaskiya ba.
An ce a lokaci da yawa akan baka, akan ja ka dambe, kana ƙi kana so.
Ni?
Eh.
Ni Allah duba ni aka jan damben ki.
You dey work for waist pain, for back pain.
Ni ka gana ja mutum ya ja ni dambe na kiya, to sai dai in bai tsayawa.
You dey work for
Saboda ba ka tsaya ba, ko na buge ko ka buge, bele ma yan kallo da za su ji daɗi gobe su zo gidan ya cika, ko ba gaskiya ba. Ko kuma bele da za ka samu ne ko da zan samu ne, ba ka tsaya ka aje kawa ba muka yi dambe, to ina harkar nan ta yiwa.
Yalan Tula Ya ce shi ma ya shiga da ya ƙyale ka, yana ganin
Test uwan bai. Idan kafa ce ta riƙe ko ta makale, zan baka wannan ka shafa.
wani sako kake da shi a gare shi? Kana ganin za ka iya?
To ai shi kai shi Yelon Tula ai Abokin dambe na, shi ya sani na san shi.
Kwalba nake ba da shi.
Magana gaskiya.
Kwalba, kwalba nake ba da shi.
Ya buge ni, na buge shi, ya buge ni kisa ɗaya, na yi mai kisa ɗaya, duk aka tsina aka yi dambe.
To yanzu wani sako kake da shi wa Yalan Tula?
Waist pain, for back pain,
Babu wani sako, duk wanda Allah ya riga ta haɗa kawai dai a ta haɗa mana, ai dambe ce za mu.
Wannan lafazi da kake fitarwa ba na tsoro ba ne?
Tsoro kuma kan babba.
Dr. Romatini.
Allah duba dambe aka tsoro.
Dr. Romatini.
Dambe sai in tsoro ne ni gaji, to sai dai in koma gida. In na gaji da dambe, to sai in koma gida in zaman na in huta. In ran da na huta, in na ga kuma ina da marmari, sai in dawo ta in ci gaba da dambe.
To wani sako kake da shi wa Yalan Tula? Shi ba ya ce yana ganin aka yi wasa bacin ma ajonka da labarin zai canza.
A to dambe samun za a ce kuma shi da ɗaya abokin nan minana shi karan kanshi bai cewa tabbas zai buge ni, ni ma ban cewa tabbas zan buge shi, saboda sa'a ce. Yana iya buge ni ya samu sa'a, ina iya buge shi ina samu sa'a, ko ba gaskiya Allah ba. Ko muna iya kawo kowa in dai an samu sa'a. Saboda haka ai duk wani fare da kowane mu na banza ne, sa'a dai kawai, ko ba gaskiya ba. Sannan ko yau dai ai akan abin da aka wa Autan Yabbi ai na da zafi abin in ban da na kashe wannan yaron su, in ban da ya zanto aka wa ai da shi zan jawo mu yi damben nan.
Ganin Autan Mamman ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda suke bawa Guramaɗa wahala, musamman su Autan Aisha. Shi kake cewa yaro, ganin ya kai ya kawo?
A yaro ne kan maganan gaskiya, ai dambe dai komai lokaci, amma ai yaro ne, yaro ne maganan gaskiya, ba wai kuma na san yana dambe, ba wai na raina kuma damben shi ba, ko ba gaskiya ba, da inda shi ai ba ɗaya ba. Yana dambe don dambe, ba wai yana dambe sosai, saboda ina ganin dambe da yake yi.
Labarin zai canza.
Maganan gaskiya, yaro nan don dambe yana dambe namiji ne sosai ina gani, amma da shi ba ɗaya ba. Don dambe yana da dambe, ba wai na raina damben shi ba, ko kuma don na buge shi wai shi ke sa in raina ba. Madambaci ne, na sani yana dambe duk yadda aka so, kuma yana kashin maza sosai, maza suna kashi, amma yaro ne yake sa maganan gaskiya dambe mu.